Jama'a, wallahi ko a cikin azzalumai akwai mai dan dama dama. Ku duba yadda mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ƙura wa sakataren yaƙi Hegseth ido, yana kallon sa yana cike da mamaki ganin yadda shi Hegseth ɗin ya da ƙarya da ƙazafi da ƙage ga jamhuriyar musulunci. Jama'a, an ji ana tattauna wani meeting ne inda ake magana cewa za a ci gaba da yaƙi ne ko ba a ci gaba ba. Sai shi sakataren yaƙi ke cewa sun kashe dala biliyan 37 a wannan yaƙin da suka yi, kuma suna neman majalisar Amurka ta sa musu ta ƙara ba su ƙarin kuɗi dala biliyan 81 domin su ci gaba da yaƙin jamhuriyar musulunci. A cikin kalaman da yake yi, sai shi JD Vance ya tsaya ya shiru yana kallon suna ganin cewa to a'a, duk abubuwan da faɗan mutum ke kusan duk ƙarya ne. Lokacin da aka je ƙasar Switzerland, ƙasar Pakistan ta ce shiga tsakiya da shi, aka zauna ana cikin tattaunawa, Trump ya wasu kalamai na ɓatanci wanda su suka tashi wannan zaman. Kuma kenan shi JD Vance ya tabbatar da cewa ba jamhuriyar musulunci ta Iran ba ce ba ta son kawo ƙarshen wannan yaƙi, a'a, ƙasarsa ta Amurka da shugabanninta ne ba sa so, amma ga sha gaban sa ana so da ƙarya. Da haka yayi tsuru yana jin irin wannan bayanai. Jama'a, mun tare da ku.
No one was willing to stand up to them. President Trump was, and he continues to this day. Iran's been given every opportunity to negotiate, to show that they're reasonable on the Strait of Hormuz. But if they're going to shoot at commercial shipping, then we're going to hit them, as the president said, 10 times harder, which every night we're degrading them further and further.
Alƙur'ani ya gaskiya.
Wato wa'innan makaman, wa'innan jirage ne marasa matuƙi da ake ce ma drone drone, wanda rundunar sojan ƙasar Iran ta ƙera su, kuma da hoton Lamine Yamal ɗan ƙwallon Barcelona a jiki da tutan Falasɗinu. Lokacin da Barcelona ta ci La Liga, Lamine Yamal da aka yawo da kofi a birnin Barcelona ya yi yawo da tutan Falasɗinu da shi. Ko a wannan karan ma ya nuna wasu abubuwa na Falasɗinu da aka yi ci kofin duniya a birnin Madrid. To, ƙasar Iran ta kai wasu ƙazaman hari a ƙasar Kuwait, a wani sansani na sojan Amurka, inda Amurkan ke ajan makamai na soja na ƙasa, sojan ƙasa. Shine wuri mafi girma wanda sojojin Amurka suke aje makamansu na sojan ƙasa a wurin, kaman ma'ajiya ne na makamai haka, da duk dai wani kayayyaki na sojan ƙasa na Amurka in suna buƙata a yankin Gabas ta Tsakiya, daga nan ake supplying inda ake buƙata. To, a yaƙin da aka yi bayan, Iran bata kalli wurin ba, amma wannan karan Iran ta ragargaje wurin, ta ma wurin kaca-kaca. Da ranan nan yanzu nan ba da jimawa ba ta kai hari wurin, kuma da hotunan Lamine Yamal a jikin drone drone da makamai masu linzami da aka kai harin. Ku je Play Store soke manhajar mu da nan muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Me za ku ce akan wannan al'amarin? An je an sa Lamine Yamal a cikin harkokin siyasa da dambarwa irin wannan, kuma shine ya ɗaga tutan Falasɗinu, kuma ta ce ta yi ne don girmama shi da daraja shi, saboda Spain ta goyi ba tana goyon bayan Falasɗinu da 'yancin Falasɗinu, kuma ba ta goyon bayan yaƙin Amurka da Iran, ta fi goyon bayan Iran. Ita kuma Isra'ila, shugabannin Isra'ila sun nuna goyon bayan su ga Argentina ta ci World Cup, duk da 'yan Argentina da fans ɗin Argentina ba sa son Isra'ilan, shine gaskiyar magana, amma shugaban Isra'ila Milei yana goyon bayan Isra'ila.
Ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa ko da hare-haren ƙasar Amurka za a ƙaddamar da su a yankin Pickaxe Island, inda ake zargin ƙasar Iran tana gabatar da shirin nukiliya a ƙarƙashin ƙasa, to fa hare-haren ƙasar Amurka ba za su iya lalata wannan waje ko kuma su rushe shirin gabatar da matakin mallakar nukiliya na ƙasar Iran baki ɗaya ba. Ƙasar Isra'ila ta ja hankalin ƙasar Amurka akan abin da ƙasar ke kallonsa a matsayin babbar barazana game da shirin nukiliyar ƙasar Iran wanda ke Pickaxe Island. Waɗansu rahotanni daga Isra'ila sun jawo babban tarnaƙi, inda ƙasar ta bayyana cewa babban ƙalubale ne yake tunkara ƙasar Amurka da kuma duniya baki ɗaya, musamman yanayin gurin da ƙasar Iran ke tsara makamin nukiliya na Pickaxe Mountain, wanda ya kasance wani babban katafaren gini ne wanda yake ƙarƙashin ƙasa tsakanin tsaunuka da duwatsu. A cewar kafar watsa labarai wadda aka danganta da rediyon sojin ƙasar Isra'ila, sun bayyana cewa waɗansu sabbin rahotanni na baya-bayan nan sun tabbatar da cewa abu ne mai matuƙar wahala a iya lalata wannan shirin nukiliyar na ƙasar Iran wanda ke ƙarƙashin Pickaxe Mountain, saboda guri ne mai matuƙar tsaro wanda kuma ya kasance gini ne na ƙarƙashin ƙasa wanda ke tsakanin manyan duwatsu, wanda aka shafa lokaci da kuma gabatar da guri mai matuƙar tsaro a yayin da ƙasar Iran ke gabatar da shirin a ƙarƙashin ƙasa. Rahotanni suka ƙara da cewa ko da akwai yiwuwar ƙasar Amurka ta yi amfani da waɗansu manya-manyan nau'in bamabamai a lokacin da ƙasar ke yunƙurin riskar abin da yake ƙarƙashin ƙasa, to fa da wahala wannan gini ya tawaya Ko kuma a samu nasarar rushe wannan al'amari wanda ƙasar Iran ke sana'antawa, kamar yadda waɗansu masu nazari, ma'ana ƙwararru da ƙasar Isra'ila suka tabbatar. Zuwa yanzu dai wannan rahoto ya kasance wata masaniya ce kuma an karawa daga Isra'ila, yayin da har ka wannan lokaci ba a samu martani daga fadar gwamnatin ƙasar Amurka ko kuma daga ɓangaren ƙasar Iran akan tabbatuwar wannan kiyasi na Isra'ila ba. A nasu ɓangaren, masana harkokin tsaro sun bayyana cewa irin waɗannan gurare ana gina su ne a lokacin da ake yunkurin gabatar da wani abu mai matuƙar tsaro da kuma kariya, musamman lokacin da ƙasa ke fuskantar barazana a cikin waɗansu shirye-shirye, wanda aka bayyana cewa irin waɗannan gurare fa abu ne mai matuƙar wahala hare-haren sama su iya samar da wata waya ko kuma lalatawa da rushe shirin baki ɗayansa. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da sanya idanu kan sabbin matakan da za su biyo baya, yayin da rikici tsakanin ƙasar Amurka, Iran da Isra'ila ke ƙara buɗe wani sabon babi daidai wannan lokaci. Pickaxe Mountain dai ya kasance wani sanannen guri mai matuƙar tsaro wanda yake daura da gurin sana'anta nukiliyan nan na Natanz, wanda ƙasar Iran take gabatar da waɗansu muhimman shirye-shirye akan shirin nukiliyanta na bayan fage. Duk da cewar ma an yi zargin ƙasar Iran tana ɓoye sinadarin na uranium wanda ƙasar ke amfani da shi gurin sana'anta nukiliya a wannan guri, lamarin da ya kasance babban takun saƙa tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila. A nata ɓangaren, ƙasar Iran ta yi gargaɗin samun mummunan martani zuwa ga Amurka da Isra'ila muddin shugaban ƙasar Amurka Trump ya cika abin da ya kira da barazana akan wannan guri. A waɗansu lokuta da dama dai shugaban ƙasar Amurka Trump ya shafi da manya-manyan barazana akan yiwuwar ƙaddamar da matakin soji a wannan guri mai matuƙar muhimmanci ga ƙasar Iran. Sai dai a wannan lokaci Isra'ila ta bayyana rahoton da ake zargin cewa ko da ƙasar Amurka fa ta ƙaddamar da wannan mataki na harin soji a waɗannan gurare, da wahala wannan shiri a gabayansa kai tsaye. Babban abin tambaya dai a halin yanzu, kana ganin irin waɗannan mahimman cibiyoyi masu matuƙar tsaro a kan yiwuwar su kawo daidaiton ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya? Me ra'ayinka?